Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwan ka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Sai kamar yadda za ku gani a wannan bidiyo, za mu bayani ne akan abin da ya shafi API key. Wato abin da ya shafi API key ga waɗanda suke da VTU website. So wannan bidiyo na waɗanda suke da VTU website ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, a matsayin ka na wanda yake da VTU website, idan ka shigo ka riga ka san wannan gurin shine admin dashboard. So wannan bidiyon zan yi shi ne saboda wasu tambayoyi da nake samu daga gurin waɗanda suke da VTU website, ko kuma in ce wanda muka ma aiki VTU website, musamman wanda muka yi ma updating na version 6 script. So wannan bidiyon, kamar yadda ce, zai bayani ne akan API. A VTU website muna da API guda biyu. API na farko shine API na payment gateway, ma'ana API na payment gateway wanda suke ba da account number ga kowane user da ya rijista da website naka. So a payment gateway muna da payment gateway at least guda uku zuwa huɗu. Muna da Monnify, muna da 9PSB, muna da Billstack, muna da ASPY. So a cikin wannan payment gateway ɗin nan za mu ɗauki guda ɗaya mu yi bayani a kanta, wato ASPY. Idan ka shigo cikin configuration, za ka ga nan ne payment gateway. So idan ka shigo payment gateway, za ku ga muna da payment gateway guda biyar a nan gurin. So a matsayinka na wanda kake so ka yi amfani da wannan ASPY ɗin nan, wanda da shi muka cika amfani kuma da shi muka fi recommended mutane sai amfani da shi saboda ya fi sauƙin saitawa. So da zaran ka shigo, za ka zo gurin Monnify ɗin nan. Idan ka shigo Monnify ɗin nan, wannan Monnify activation, sai ka yi ka kashe shi, ma'ana ka bar shi a kashe. Sai kuma ka zo ka yi saving. Sorry, idan ka yi saving, sai ka zo ka danna back, sai ka sake dawowa payment gateway, sai ka shigo wannan payment gateway na Billstack, shi ma ka kashe shi ma. Wannan Billstack ɗin yana da daɗin amfani, idan kana so za ka iya sa shi, but a wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan ASPY. Duka wa'annan sai ka tabbatar a kashe suke. So idan ka tabbatar a kashe suke, sai ka shigo wannan ASPY. Yanda ake connecting nashi shine, da farko za ka shiga website ɗinka na ASPY. Idan ka shigo website ɗinka na ASPY, zai kawo ka guri kamar haka, sai ka yi login. Idan baka yi login ba, sai ka yi register. Yadda ake register shi ba wuya. So da zaran ka yi login, sai ka zo nan developer API. So idan ka shigo developer API, idan zuwan ka ne na farko, kamin a nuna ma nan gurin, za a nuna ma gurin generate. So idan ka yi generate, sannan za a kawo ka wannan page kamar haka. So idan aka kawo ka wannan page kamar haka, abu na farko da za ka lura da shi shine wannan abun, wannan icon din. Ka tabbatar yana, za ka gan shi a kashe. So ka tabbatar yana a kunne. Da zaran ka kunna shi, so ka enable na API key ɗinka, zai yi aiki. So idan ka zo a nan ƙasa, za ka ga akwai option guda biyu: akwai secret key, akwai public key. So wannan secret key ɗin shi za ka yi copy, sai ka dawo cikin admin dashboard naka, za ka ga API key, ASP API key kawai aka sa. To sai ka sa wannan API key nan gurin da aka sa secret key. So zaran kai pasting ɗin shi haka, shikenan. Sai kuma nan da za ka ga an rubuta ASPY webhook. So shi wannan webhook ɗin, amfanin shi shine idan user ya aka ba user account number ya sa kuɗi, so kuɗin da user ya sa ya reflect akan ainihin dashboard na account nashi. So yadda za ka yi connecting wannan ASPY ɗin webhook, abin da za ka fi lura da su shine wannan na ƙarshen, wannan /webhook/aspy/index.php.
So wa'annan ka tabbatar akwai su, ka tabbatar akwai su gaban website naka. Idan ka tabbatar akwai wannan, sai ka zo ka yi copy na ainihin domain naka. Misali, za mu yi copy wannan, sai ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan. Sorry, bai yi copy na. Za ka zo ka yi copy na URL, website URL naka, kamar yadda za ka ga na yi copy wannan. Sorry. So idan ka yi copy, sai ka zo nan ka sa shi, ka yi pasting. So idan da na yi pasting, za ku ga ya zo ga domain na legitdata.com.ng/webhook/aspy/index.php. To ka tabbatar da kai sunan website, link na website ɗinka ne a nan, /webhook/aspy/index.php. To da zaran ka saita shi wannan, shikenan, ka saita webhook naka daidai. Sai kuma wannan charges type ɗin ne. Charges type ɗin, akwai charges type kala biyu: akwai percentage, akwai flat rate. Idan ka sa percentage, zai kasance a nan gurin za ka rubuta percentage ne. Misali, in ka sa 1%, zai kasance ko nawa aka sa, ko nawa users ɗinka ya deposit, za a ɗauki 1% ne. Misali, in users ya deposit ₦100, za a ɗauki ₦1, 1%. In ya deposit ₦1000, za a ɗauki ₦10 ko su ne 1%. Su shine tsarin percentage. Idan kuma flat rate ne, in ka sa flat rate, to za ka iya sa ₦50 ko kuma ka sa ₦30, ya danganta. Amma idan ka sa ₦50 ko ₦30, duk wanda ya sa kuɗi, ko ₦5 mutum ya sa, in dai sun shiga, sai dai ga an yi mai minus 45. So saboda dole sai an ɗauki wannan charges ɗin na ₦50. Ko 100,000 mutum ya sa kuma, charges ɗin da za a ɗauka ₦50 ne kawai za a ɗauka idan ka sa flat price. Idan kuma ka sa percentage, so zai aiki a percentage ne. Sai ka zo nan na ƙasan nan, sai ka kunna shi, sai ka yi. To shikenan, da zaran kai wannan, so shikenan, ka riga ka yi connecting na ASPY. So wannan kenan. Wannan shine yadda ake connecting na payment gateway. Sai kuma yadda ake connecting na API na inda za ka dinga saro data. So da zarar ka shigo website ɗinka, ka shigo dashboard kamar haka, mu jira ya buɗe. So network why? So network yana so ya ba mu. Yawwa, da zarar ka shigo dashboard kamar haka, za ka ga anan akwai API wallet. So anan API wallet, duk wallet ɗin da ka yi connecting wanda kake saro data a nan API wallet, a nan za ka ga balance ɗinka. Misali, nan za ku ga akwai jerin wallet guda uku, akwai option na wallet guda uku: akwai Maskawa Sub, akwai Legit Data, akwai BTU Niger. Nan za ku ga total API wallet. Nan total kuɗin da kake da su cikin wallet ɗin da kake saro data su shine API wallet. Nan kuma total users wallet shine total kuɗin da users ɗinka suke da, ma'ana kwastomominka da suke amfani da website naka, total kuɗin da suke da shi ne a nan. Nan kuma total kuɗin da kai kuma kake da cikin website. So wannan kaga yana da kyau sai ka lura, saboda kada kuɗin nan su fi nan yawa. Kaga idan kuɗin nan suka fi nan, idan kuɗin user suka fi API yawa sosai, idan suka fi API yawa sosai, to kaga kuɗin zai iya ƙarewa. So kuma da zaran kuɗin da yake cikin API ya ƙare, so data ba zai aiki ba, data ba zai sayi ba, saboda ko an sai da, idan aka sai data a cikin API ake cirewa. So bari kai tsaye sai mu je ku ga yadda ake connecting API, domin ya kasance duk wani kamfanin da kai connecting zaka ga balance ɗin shi a nan. To shi ma anan zaka shigo configuration. Idan ka shigo configuration, sai ka shigo wallet. So idan ka shigo wallet, za ku ga wallet 1. So misali yanzu za mu yi connect. Idan kuka duba nan, muna da option na API guda nawa? BTU Niger, Legit Data Way, Maskawa Sub, Maskawa Sub. So wannan duka ɗaya ne. So misali za mu yi amfani da Legit Data Way ne gurin tsara data. So sai na ɗauki Legit Data Way. Nan option API provider, Kowane API yana da option guda uku, kamar yadda za ku ga wallet 1, wallet 1, wallet 1, shikenan, wallet 1, wallet 2, wallet 2, wallet 2, wallet 2. So haka kowane API yana da option uku. Option na farko provider name, option na biyu API key, option na uku shine API provider name wanda already selecting da aka yi. So misali mun ɗauki Legit Dataway. So a nan kaga API, a nan provider name za mu rubuta Legit Dataway. So kai ma kowanne ka ɗauka a nan gurin provider name kaga za ka rubuta. Sai misali mun rubuta Legit Dataway, sai kuma nan API key. So API key, ina za ka samu API key na Legit Dataway? Kamar yadda za ku lura, in kuka duba anan za ku ga akwai Maskawa Sub, akwai Legit Dataway. So in muka shiga website na Maskawa Sub, in muka shiga website na Maskawa Sub za mu gan shi kamar haka. Bari ya buɗe. Za mu gan shi kamar haka. Wannan shine design na Maskawa Sub. Idan muka shigo kuma Legit Dataway, shi kuma za mu gan shi kamar haka. So network ne ya so ya sa bidiyon mai tsayi, shi kuma za mu gan shi kamar haka. So idan za ka yi misali a ce za ka yi amfani da Maskawa Sub, idan ka yi rijista da Maskawa Sub, za ka iya zuwa nan gurin WhatsApp ka yi magana da Maskawa Sub, ka ce kana so a upgrading account ɗinka zuwa API user. Za su tambaye ka website naka, sai upgrading naka zuwa API user. Idan kuma ka rijista da Legit Dataway, shi ma za ka ga WhatsApp icon, za ka iya musu magana sai upgrading account naka zuwa API user. Za ka ga za su yi upgrading account naka zuwa API user, wanda zai baka damar da za ka dan samu sauƙin farashi fiye da normal user wanda yake amfani da shi. So abin da nake so in bayani a nan, idan ka duba za ka ga wannan shi design shine design na Maskawa Sub. So duk wani website da zaka gani da irin wannan design, a Rahus ne, menene, duk wani website da zaka gani da irin wannan design, so idan kana so ka yi amfani da API key nashi, da kaga inda zaka shigo developers API, zaka shigo developers API. Wannan token din, my authorization token, shi zaka yi copy, shine API key naka. Misali bari mu zo mu yi copy wannan. So idan ka yi copy ka zo nan, misali nan wallet 2 muke so mu sa Maskawa Sub, sai mu zo mu rubuta Maskawa Sub. Suna rubuta, sai mu zo mu rubuta Maskawa Sub. Nan kuma API key, wallet 2 API key, sai mu zo mu yi pasting API key. Nan kuma sai mu zo mu yi selecting Maskawa Sub API. To sai mu yi saving. So idan muka zo API wallet, za ku ga balance ɗin da muke da shi cikin Maskawa Sub ga yanan muna da naira 123. Za ku ga ga yanan ya riga ya hau. So misali yanzu wannan Maskawa Sub ɗin da na sa, idan kati, idan zan dinga sayan kati ne gurin su ko zan dinga sayan data gurin su, misali Maskawa Sub ɗin nan da na sa kati zan dinga saya gurin su, to sai ka zo wannan API key ɗin, duk wani guri inda aka tambayi API key, to shi za ka sa. Misali idan na dawo configuration, ga airtime API, so nan gurin airtime nan zan connect. So in ka zo duk inda aka ce API key, shi za ka sa. Kawai zan yi pasting din shi ne, sai in zaɓi Maskawa Sub. Duk inda aka ce API key, so API key na Maskawa Sub shi za ka sa. Misali Airtel, sai misali ga yanan za ka ga na saita MTN, na dawo nan Airtel, sai ka dawo nan Glo, ka dawo nan Nine Mobile. Su wannan shine yadda ake saita API key na Maskawa Sub da kuma duk wani website wanda yake da design irin Maskawa Sub. To kawai nan za ka zo ka yi copy, sai ka je ka saita. So idan kuma kana so, idan kuma website ɗin da kake so ka yi amfani da shi mai irin design ɗin Maskawa Sub, nan cikin admin dashboard ɗinka babu shi. Kamar misali yanzu za ku ga nan Za ku ga option VTU Naija Legit Data sai Maskawa. So to misali kana so kai amfani da Arahus Data ko kuma wani website kake so kai amfani da shi wanda wannan website ɗin design ɗin su guda da Maskawa Sub. So hanyar da zaka bi shine, misali za ka yi amfani da Arahus Data. So idan ka shigo Arahus Data kamar haka, za ka ga su ma za ka yi musu magana su yi ma API. Idan sun yi ma API, sai ka zo nan, shi ma za ka zo nan gurin developer API ɗin nan. So ga shi na zo developer API, ina so in yi amfani da, ina so in yi connecting na Arahus Data, amma kuma can cikin admin dashboard ɗina babu Arahus Data. To ya zan yi? Sai ka dawo baya, za ka ga inda aka sa add API, add other API. So in ka shigo add API, za ka ga gashi kamar haka. Kun dai ga inda na shigo ko? Na shigo nan add API. Kana shigowa za a kawo ka nan kamar haka. So anan kaga anan za ka yi adding wani API da babu shi kenan. To ya za ka yi kai adding ɗin shi? Yanda za ka yi kai adding ɗin shi shine za ka shigo nan cikin Arahus, sai ka shigo API documentation page, sai ka shiga. Kowane irin website ne, in dai mai irin wannan ne, za ka ga an rubuta API documentation page. So idan ka shiga, zai kawo ka documentation page kamar haka. Idan ya kawo ka documentation page, abinda za ka lura da shi shine za ka lura da mene me kake nema. Idan API na sayan API documentation, bari mu zo na farko. Za ka ga wannan Arahus Data API documentation, get your token, inda za ka ga API key ɗinka. Kaga arahusdata slash .com.ng/documentation. Kaga already a can muka fito. So nan muna so mu yi adding ne. So idan kana so kai adding, zaka ga option na farko, get user details. Kaga adding option na farko, zaka ga arahusdata.com.ng/api/user. To wannan link din shine, kaga option na farko shine na user. Wannan link idan kai connecting din shi, shi zai bada daman user na, shi zai bada daman balance din da kake da shi cikin Arahus ya nuna cikin admin dashboard naka. So sai ka ɗauki wannan link din, sai ka dawo nan gurin add API. Za ka ga inda aka sa API URL, sai ka sa API wannan link din /user. Nan kuma access code ɗin nan, za ka ga wasu code na API menene menene. Wannan code ɗin da kuka gana ina nuna, to su za ka yi copy kawai, su za ka sa gurin access code ɗin nan kamar yadda za ku gani, ga yanan nasa. Sai kuma nan provider name Arahus ne, sai ka rubuta Arahus, Arahus Data. Sai kuma nan dama na ce muku wannan /user shine na wallet kenan. To sai ka zaɓi wallet. Za ku gani da na yi saving, Arahus zai zo. Sai ka sake dawowa, ka zo ƙasa, sai ka zaɓi na data. Wannan buy data, za ka ga /api/data, shi ma sai ka yi kwafi nashi, sai ka dawo. In ka dawo, sai ka sa shi nan, sai ka zo, bai yi kwafi ba. So nan na yi kwafi, sai ka zo ka sa shi nan. Sorry, wannan da na goge bai gogu ba. So sai ka zo nan, shi ma sai ka sake kwafi. Duk ka dawo za ka sake kwafi don wannan yana canzawa. Sai ka sa shi, sai ka zo nan ka ƙara rubuta Arahus Data, sai ka zo ka zaɓi, kaga wannan na zo na data ne, sai ka zaɓi data, sai ka yi saving. To a haka za ka zo gurin na airtime. In ka zo ƙasa, za ka ga na data. Duk wanda ka gani na data, so na data ne. In ka ƙara yi ƙasa, za ka ga na WAEC da NECO example, sai ka yi kwafi na shi. In ka ƙara yi ƙasa, za ka ga ga nan, za ka ga buy airtime top up, za ka ga shi kuma ga yanan API/top up, shi ma sai ka yi kwafi na shi, ka zo ka sa shi nan. In ka zo za ka zaɓi, za ka ga nan option, za ka ga option ga nan na airtime, na cable, duk za ka iya selecting nasu da kanka, sai ka yi comment. Wannan yadda za ka yi adding na wani API kenan. So yanzu mun gama da API na msearch, wannan na website na wato msearch. Wannan shine msearch software. Za ka ga da API inda yake da irin wannan, to duk website da yake da irin wannan, idan za ka yi API da shi, So wannan shine hanyar da zaka bi ga authorization token naka nan zaka ɗauka ka sa. Kamar yadda za ka gani yanzu, in na yi copy wannan, ban so bidiyon ya tsawo haka ba, na zo na dawo. Na zo na dawo wallet, misali wallet 3, za ku ga Alrahuz nan ya zo wanda na sa, za ku ga yana. Sai in zo in sa API key ɗina, in zo nan in rubuta Alrahuz, zan yi saving. So idan na dawo API, za ku ga Alrahuz ɗina nan ya hau 26 naira da suke ciki. Za ku ga yana akwai naira 25.86. So an rubuta min 26. To wannan shine yanda za ka bi kenan. Sai shi kuma Legit Data Way. Shi kuma Legit Data Way da shi da duk wasu website wanda suke da irin wannan design, misali N3T Data, za ku ga su ma irin design ɗinsu ɗaya da Legit Data Way. Bari ya buɗe ku gani. Merchant login. Za ku ga da irin design ɗinsu ɗaya. Kun gani ko? Bari in login. So kun ga ya buɗe, za ku ga da irin design ɗinsa ya zo shige iri ɗaya. So entry, duk website da yake da shi kuma irin wannan design ɗin, shine website na Adex. To duk website da yake da irin wannan design, shi kuma API, idan kana so ka yi connecting API da su, misali yanzu wannan Legit Data Way already muna da shi a cikin list ɗinmu, za ku ga muna da Legit Data Way. So idan kana so ka yi connecting Legit Data Way, ina za ka je shi kuma ka samu API key wanda za ka yi connecting da Legit Data Way? Yanda za ka shigo, in ka shigo nan za ka ga documentation, za ka shigo documentation. So su ma idan ka shigo documentation, za su kawo ka documentation page ɗin su kamar haka. So idan suka kawo ka documentation page ɗin su, za ka ga bayanin da suke ma na cewa how to generate token. Su kaga can muna shiga a Rahuz Data mun ga, muna shiga da API developer mun ga token namu, API key kenan. So nan su kuma sun rubuta how to generate token. Kan ga sun rubuta the basic authentication is used generate token, it shall be parsed as a concatenated string like this: username, password, convert it base 64. So yanda za ka yi shine za ka zo wani website da ake ce ma base 64 encode, base 64 encode. Akwai base 64 decode, akwai encode. To ka tabbatar da encode ne .org, base64encode.org. So in ka shigo, za ka ga bayanan da suka yi, suka ce ka sa username naka da password, sai ka generate token. So idan ka shigo base 64 ɗin nan, za ka zo ka sa username naka. Misali mu username ɗinmu ga wannan shine username ɗinmu, sai kuma password, wannan shine password ɗinmu ko. Wannan shine password ɗinmu. So sai mu zo mu yi generate, sai ka taɓa encode ɗin nan, kana taɓawa za a ma generating API key. So wannan API, wannan shine API key naka, shi za ka sa. So haka ma idan NTT Data ne za ka sa, za ka yi amfani da su, su ma za ka zo irin wannan website ne ka sa username naka da password, ka yi generating na API key. Yanzu misali idan muka dawo muka zo nan, ina wannan na biyu, API 1 ko, sai mu zo Legit Data mu sa mai paste na API key wanda muka yi generating. So idan muka yi pasting ɗin shi muka dawo, za ku ga, ok, bari mu koma. Ban yi pasting nashi daidai, ban yi copy nashi daidai ba. Na dawo baya.
So bari in je in sake generating. So yanzu na yi copy, bari kuma sai in pasting. So kan ga na yi pasting API key na. So bari in dawo API wallet. So kun ga da na dawo API wallet, za ku ga balance ɗina nan na Legit Data ya hau. So saboda haka idan zan yi amfani da Legit Data gurin saro data, zai shiga duk wani guri. Misali na shiga data API, so duk wani guri inda aka tambaye ni API key, kawai wannan API key ɗin kawai zan sa, sai in zaɓi provider ɗina, in zaɓi Legit Data Way. So kawai duk inda aka tambaye ka API key, shi za ka sa, dan shi za ka yi amfani. Kawai sai ka zo ka yi saving. So wannan, so idan kuma misali babu Legit Data Way a cikin website ɗinka, ko kuma babu entry, ko kuma kana so ka sa NTT Data babu su a cikin website ɗinka, duka iri ɗaya ne. Su ma an ka zo ƙasa za ka yi documentation kamar yadda su ma nan da muka zo ƙasa mun ga documentation muka shigo. So shi ma idan ka shigo documentation ɗin zai kawo ka guri kamar haka. So su kuma yadda za ka yi, bari mu shiga NTT Data, shi da babu. Yadda za ka yi idan kana so ka yi adding website mai irin wannan design a API naka, wanda wannan website ɗin kuma babu shi. So yadda za ka yi shine, bari mu rage page ɗin nan. To yadda za ka yi idan ka shigo documentation, shi ma za ka dawo sai ka shiga add API. Idan ka shiga add API, za ka ga access code na farko. Access code ɗin nan already na riga na gaya muku wannan shi za ka yi copy, shi za ka sa gurin access code. Sai kuma nan misali zan sa NTT Data. Sai website URL, sai ka zo nan cikin documentation ɗin nan, za ka ga na farko home kenan. Home ɗin nan shine kenan API wallet, shi kuma za ka gan shi /api/user. Sai ka yi copy na shi, sai ka je ka sa. Kawai sai ka zo ka zaɓi wallet, /user shine na wallet. So kun ga ya riga ya hau. Sai mu sake dawowa, sai ka sake sa wannan. To haka za ka yi haka gama, ka zo nan ka rubuta NTT Data, nan URL ɗin nan. Yanzu na data muke so mu sa. To shi kuma inda wannan ya bambanta, shi kuma daga nan gefe za ka ga nan home, za ka zo nan data binding. Kana shigowa data binding, za ka kayo ƙasa, za ka ga nan plan ID ne da sauransu. In kayo ƙasa za ka ga ga data binding URL. Shi kuma kawai sai ka zo ka yi copy, sai ka zo ka sa shi service, sai ka zaɓi data, sai ka yi saving. To haka za ka yi kowanne. In kowanne kake so ka yi connecting airtime, shi ma an ka zo airtime ka yo ƙasa, za ka ga link inda za ka sa /top up. In ka zo ka sa shi, za ka zaɓi airtime. Duka za ka gan su a cable, exam film, duka za ka gan su. Ga nan bill payment, exam film, data card, recharge card. Kowanne in ka shigo za ka ga API key nashi, za ka ga URL nashi wanda za ka sa ka yi amfani da shi. So wannan kenan, a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. So muna roƙonka, idan wannan bidiyon ya burge ka, kai ƙoƙari ka danna mana like, kuma ka yi comment, ka yi sharing domin yan uwa su amfana. Mun gode sosai, mu haɗu a bidiyo na gaba.